أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 15, azumi ya kai rabi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa. Hijirar manzon Allah shekara 1446, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Maris 2025. Ba mu gushe ba muna wannan sura mai albarka, suratul Jin. Mun san abin da suran ke karantar da mu, yana ƙara nan daga tauhidi a cikin zukatanmu. Mu gane Allah subhanahu wataala ya halicci wani halitta, halitta ne irin mu da Allah ya kallafa musu, ya ɗaura musu dokoki irin wanda Allah ya ɗaura mana, amma ba ma ganin su, su suna ganin mu, su ne aljanu. Suratul Jinni tana karantar da mu mu ƙara da gaibi, abin da ba mu gani ba amma Allah ya ce akwai shi, dole mu yarda cewa akwai shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala Ya sa mu dace.
Amin.
To har yanzu muna magana akan magana na wayannan aljanu, suna nunawa wato a cikinsu akwai waɗanda su na ƙwarai ne, akwai waɗanda kuma ba na ƙwarai ba. Don haka ba ka iya haɗawa gaba ɗaya ka ce aljanu duk ba na kirki ba ne. Jiya muna tafiya da wani jika na a moto ko?
Na'am.
Ya ce to idan an ce aljanu suna cutarwa, to yanzu yaya za a yi mutum ya kare kansa tunda duka suna cutarwa? Na ce a ai ba duka ba ne suke cutarwa, musulman su suna nan amma ba sa cutarwa.
Na'am.
Sai dai ba ka iya gane su, ba a ce kai mu'amalar su da kafiran da fasikan. Kuma sai manzo Allah ya ba mu makamin da in mun yi, in mun karanta, zai tsare mu daga sharrin su, shine azkar.
Na'am.
Da karanta azkar na safiya da na yammaci, sai Allah ya baka kariya. To su ma har yanzu sun ce wa anna minna salihuna.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Wa inna minna ko anna minna, kuma ina karantawa da Warshi ko, saboda haka kar ku damu da yadda yake karantawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke cewa wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'ika qidada. Ai wa anna minna almuti'una lillah, cikin su aljanu akwai muti'una lillahi, waɗanda suke wa Allah da'a. Wa mimma ai wa minna man hum dunahu, akwai kuma waɗanda cikin su ba sa yi wa Allah da'a, ‘yan tawaye ne. Su ne wa kenan? Kafirai da kuma ainihin wato fasikai. Kunna tsara'ika ƙidada, mun kasance muna da ainihin wato a tsara'i, wato hanyoyi daban-daban, ɗariƙoƙi daban-daban. Kaga akwai ‘yan ɗariƙa iri-iri a cikinsu, akwai ‘yan Tijjaniya a cikinsu, akwai ‘yan Ƙadiriya a cikinsu ko akwai kuma ‘yan Izala.
Na'am. Eh. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
In ka same su za su ce ga suna, amma ‘yan Tijjaniya su ‘yan Tijjaniyan mu na mutane su ma ba san su ba.
Na'am.
‘Yan Kadiriya su ma ba san su ba, mu ma ‘yan Izala ba mu san su ba ko? Sai dai dole mu imani suna nan, yana akwai Ahlus sunna. Saboda haka kunna mazahiba muta'addida, muna da ainihin wato mazhabobi ko hanyoyi daban-daban, wa ara'an mutafarriqa, da rawayi daban-daban, wa ahwa'an muktalifa, da kuma masu bin son zuciya daban-daban, in ji su aljanu. Saboda haka bayan nan wa anna zananna.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Sannan suka ce wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Kuma ai fa aikanu, nan ba zato ba ne. Wa anna zananna ai fa aikanu, mun yaqini, mun tabbatar anna iqaballahi la yuflitu minhu ahadun yastahaqqahu, cewa hukumar Allah, azabarsa ba ta kaucewa duk wanda ya saba mishi, ya saba wa Allah, ba zai iya gudu ya tsere wa Allah subhanahu wataala ba ainihin alkiyama. Saboda haka wa anna alimna yaqinan, mu muna da ilimi na yaqini cewa annana fi sultanillahi, muna nan ne ƙarƙashin iko na Allah subhanahu wataala, wa qabdatihi, da kuma dankansa, wa tahta qudratihi, kuma muna ƙarƙashin ikonsa. Saboda haka fala yumkinuna al-iflatu minhu fil ardi, ba wani wanda isa ya zamanto ya guje wa Allah madaukakin sarki. Wan najatu min as-su'i wal azab, kuma ba wanda ya sai kauce ko ya guje wa wani abu da zai same shi mummuna ko azaba. Idza aradahu bina, in Allah ya nufe mu da wani abu wanda zai same mu, babu wanda isa. Wa in harabana minhu, ko mun guje mishi, lam nanju, ba za mu tsira ba. Falan nu'jizahu in talabnahu, in talabna, in Allah ya neme mu ba mu isa mu ainihin wato tsere ba. Shi yasa ko a yinin kiyama Allah zai ce ya ma'ashar jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Sai Allah ya ce mai
لا تنفذون إلا بسلطان.
Saboda haka su kenan taron aljanu da mutane yinin kiyama, Allah zai ce ya ku aljanu da mutane, duk wanda zai iya gudu yau ga fili ga mai doki, wanda zai iya gudu ya gudu. To in an ce ka gudu ma, in ka tsere ka gudu ka gudu, ina zaka je? Ba inda zaka je. Saboda haka babu wanda zai iya tsira yau sai wanda ya zo da hujja, sai wanda ya bauta wa Allah da gaskiya, shine zai tsira gaban Allah ran tashin kiyama.
Allah ka gafarta mana. Sai ya ce mai gaba da rama.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Yaya?
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
To sai suka ce wa anna lamma sami'na al-huda amanna bi. Mu dai yanzu kenan kaga su wayannan aljanu sun dawo, ai annahu ba'da an zakaru, ai ba'da an zakaru, bayan sun faɗakar da ainihin wato mutanensu, qaumahum bi azabillah, bayan sun tunatar da mutanensu azabar Allah fi dunya, adu ila targhibihim fil iman. To sun dawo yanzu suna jan hankalin mutanensu zuwa ga yin imani da Allah, cewa wahdahu, wa tahzirihim min al-kufr bi tariqil mafhum, kuma suna tsoratar da su cewa kada su bi hanya ta kafirci, ta hanyar da za su gane. Kenan suna wa'azi, sun saurari alqur'ani har sun yi imani. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bi, suka ce mu lokacin da muka ji shari'a shine alqur'ani, ai anna lamma sami'na alqur'an, lokacin da muka ji alqur'ani alladhi yahdi ila alhaq, wanda yake shiryawa zuwa ga gaskiya, amanna bihi, mun imani da shi, duna taraddud, ba tare da shakka ba. Saboda haka kenan mun yarda da Allah madaukakin sarki, mun yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya zo da shi, don haka mun yi imani. Kaga kenan sun yarda da Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ya imani ya samu shari'a, duk wanda ya bi alqur'ani ya shiryu. Sai suka ce faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Ai faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da Allah madaukakin sarki, wala yakhafu an yanqusa Allahu shay'an min hasanati, to ba zai ji tsoron cewa Allah zai rage mishi wani abu cikin kyawawan ayyukansa ba, wala an yazida shay'an fi sayyi'ati, ko kuma ya ƙara mishi wani abu akan ainihin wato laifinsa. Allah baya zalunci. Saboda haka duk abin da ka yi zai zamanto shi ka samu. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya yi aiki gwargwadon ƙwayar zarra ya rahu zai gani na alkhairi. Wanda ya yi mummuna gwargwadon ƙwayar zarra shi ma zai gani. Saboda haka sai kenan duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah madaukakin sarki ubangijinsa, wala ya khafu bakhsan wala rahaqa, ba zai ji tsoron ainihin wato za a ƙara mishi wani abu akan ainihin wato laifinsa ba, ko aikinsa na alkhairi za a rage. Allah ba zai yi wannan ba. Saboda haka aljanu suna tabbatar wa mutanen su cewa biyayya ga Allah shine ainihin wato zaman lafiya. Don haka wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna qara'ika qidada, mun kasance yan ƙungiya daban-daban. Saboda haka sai kenan cikin mu akwai musulmi, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba ainihin wato bai kasance dan tawaye ba, amma mun kasance yan ƙungiya daban-daban. Amma mu da muka bi hanyar Allah, da muka bi alqur'ani, lokacin da muka saurari alqur'ani, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Saboda haka duk mutumin da ya imani, faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Sai Allah ya ce
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Har yanzu suka ce wa anna minna almuslimun, cikin mu akwai musulmai, wa minna alqasitun, kuma daga cikin mu akwai karkatattu waɗanda suka yi Allah tawaye. Saboda haka cikin aljanu akwai musulmi masu imani. Fihi annal jinna mukallafuna bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mana cewa su aljanu su ma an kallafa musu ainihin wato biyayya ga Allah madaukakin sarki. Don haka cikin su akwai musulmai wanda suka imani, sannan kuma akwai alqasitun waɗanda suka yi ainihin wato tawaye, su ne waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai almuqsitun kuma su ne masu adalci, alqasitun su ne wanda suka yi tawaye.
Na'am.
Saboda haka su waɗannan sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka sun yi imani su musulmai ne, don haka sun kasance a hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Faman aslama fa ulaika
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Duk wanda yake ya kama hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi Allah da gaskiya, To wannan shine wanda ya kirdado bisa gaskiya, ya kama hanyar Allah na gaskiya, ya zamanto ya bi Allah subhanahu wataala, ya yi imani da Allah madaukakin sarki irin yadda Allah madaukakin sarki ke so a bi. Saboda haka kenan wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, akwai cikin mu akwai alqasitun, su ne azzalimuna alladhina kafaru, waɗanda suka kafa cewa Allah, al'adiluna anil haqqi ila al-batil, suka karkacewa gaskiya suka koma zuwa ga ainihin wato barna. Saboda haka a cikin ainihin wato aljanu akwai irin waɗannan waɗanda sun kasance su ne masu imani, akwai kuma karkatattu daga cikinsu. Ya ƙulu ta'ala, Allah yana cewa hikayatan anil jinni, kenan yana magana kan su aljanu suke wannan magana. Wa anna minal muslimuna almuti'una lillahi, cikin mu akwai musulmai masu yi wa Allah da'a, wa minna aljairuna, cikin mu kuma akwai jairai waɗanda sun saba wa Allah an tariqil haqqi, sun kauce wa ainihin wato hanyar Allah. Faman aslama lillahi, duk wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala bit tauhidi, da kaɗai ta Allah shi kaɗai, wa qada lahu bi ta'a, kuma ya kaskantar da kai wa Allah da'a, fa ulaika, su irin waɗannan qasadul haqqa, su ne waɗanda suka nufi gaskiya wa sawab da kuma samun daidaituwa akan hanyar Allah. Wa amma jairuna anil Islami, su ne wa amma alqasiduna kenan.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa amma alqasiduna su ne aljairuna anil Islami, waɗanda suka karkace wa kiran musulunci, fakanu suka kasance suka waɗannan waqudan li jahannama, sun kasance wato makamashi ne na wutar jahannama. Tunda sun zamanto ba su bi Allah ba, to su gaba ɗaya sun zamanto kamar makamashi ne na ainihin wato wutar jahannama. Fakanu li jahannama hataba, sun zamanto wato makamashi ne na wutar jahannama. Alqur'ani ya ba mu labari akwai waɗansu daga cikin mutane da aljanu Allah ya halicce su ne don su zamanto makamashi wa jahannama. An ce cikin kowane mutum 1000 akwai rabon shaidan. Kun san nawa ne rabon shaidan a mutum 1000? Mutum 999, ɗaya ne kawai na Allah. Shi yasa Allah yake ce qalilan ma tadhakkaru, qalilan ma tu'minu, qalilan kaza, qalilan kaza, kaɗan ne suke wazatuwa. Shi yasa Allah yake wala qad zara'na li jahannama kathiran.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Ya suke?
لهم قلوب لا يفقهون بها.
Na'am.
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Yaya?
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Sai Allah ya ce
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Sannan
أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce haƙiƙa mun halitta wa jahannam, wa laqad zara'na li jahannam, ay khalaqna li jahannam.
Na'am.
Mun halitta wa wutar jahannama da yawa daga cikin mutane, waɗanda mutanen nan da aljanu an halicce su ba don komai ba sai dai wutar jahannama ta ci ta ci.
كثير.
Ita makamashinta ba wai itace ba ne, a ɗan adam ne da aljani da kuma manya-manyan duwatsu. In ka koma can sura Tahrim,
وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce makamashin wutan wa qudu hannasu wal hijara, mutane ne da kuma duwatsu. To amma ga Qur'ani ya bayyana mana irin waɗanda za su kasance ɗan wutan. Wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, da yawa daga cikin mutane da aljanu. Dubi yawan mutanen duniya, duka ne musulmai? Ba duka ba ne. A duniya a yanzu waɗanda suke rayuwa, akwai mutane ɗan adam da yake raye a duniya kamar yadda muke a nan, akwai sama da mutum biliyan 6 zuwa 7.
Na'am.
Statistics na duniya ya nuna biliyan 7, 6 zuwa 7 suke rayuwa a duniya, amma a cikinsu musulmi biliyan 2 ne da 'yan kai. Kenan kusan biliyan 4 da wani abu ko 5 ba musulmi ba ne. In ka ɗauki wannan aya sai ka gane cewa da aka ce kowane mutum 1000, mutum 999 rabon shaidan ne, ɗaya ne na aljanna. Zai baka ratio din statistics, za ka gane yadda wa'annan mutane lahum qulubun la yafqahuna biha. Abin da yasa za a kona su da wuta, Ga zukata nan amma ba sa ganewa su gane gaskiya, in an musu wa'azi ba sa ji. Sai ya zama ana mishi wa'azi gashi nan zuciyar ba ta ɗauka ba. Shi yasa in ana maka wa'azi, in ana karantar da kai, Qur'ani ya gwada mana ka halatto da zuciyarka, ya zamanto kana wuri kana sauraron abin da ake gaya maka. In kai wannan, ka ba da wa'azi da karantarwa da littafin Allah hakkin da ya kamata. Ba wai ana ma wa'azi kana kallo amma ido ne kawai ke kallo, zuciyar baya nan, yana wani wuri. Wani masallaci a nan Najeriya aka yi sallan magariba ko lisha, liman ya ƙara raka'a fiye da raka'an da aka saba yi. Ba wanda ya ce mishi subhanallah a masallaci. An yi raka'a biyu, maimakon a zauna liman ya miƙe. Da ya miƙe kuma zai kawo raka'a ɗaya na magariba, sai ya ƙara sabuwar karatu, inda karatun a bayyana ake ko a ɓoye? A bayyane. Sai ya sake bayyanawa. Ya ɗauka raka'an farko yake, ya yi karatu. Ya sake miƙewa raka'a na nawa? Na huɗu da karatu, har yanzu ba wanda aka yi. Sai da aka yi tahiya sai ya sallama. Da ya sallama sai juyo ce, jama'a na sallan nan da ya kamar yau an ƙara. Sai suka ce wallahi mu ma haka ne muke zato. Kenan hankalin kowa ma baya jikinsa. Har liman yanzu a ƙara sallah mai kama da ita wanda yake iya ɓata sallah, amma babu wanda ya sani. Saboda me? Saboda tunani, kowa sha'anin gabansa, lissafi. To balantana wata rana wani liman cikin limamanmu, liman babban mutum jagora, ya shiga gida mata sun gasa shi, ya ji jiki, sai ya zo sallah, jama'a sahu sahu a sallah. In liman zai ce sahu, ina kallon alƙibla ne ko ina kallon mutane?
Yana kallon mutane.
Ya yake yi? Ba yana kallon mutane ba ne?
Yana.
Sai jama'a a gyara. Bayan da aka gama gyara sahu, ina kallon jama'a, sai ce Allahu akbar. Sai ya so masa bismillah, ko yana kallon jama'a suna kallon. Aka ce liman yau lafiya? Ya aka raba kalla. Sai haka juyo ya ko ba alƙibla. Mata sun gasa shi. Wani kuma liman har yanzu ga limamai sai a hankali. Sai sha ake so a kula da liman, wani rabo a dinga kulawa da liman, liman a dinga kulawa da shi, har da mamuwa ko wani ta da mamu. To idan ba kula da liman ba, ai sallah sai ta ɓaci ko?
Kare.
Wai da dan ya aure liman, matan liman, aka ce a gyara sahu, sai liman ya ce ba ku ke ɓata sahu ba. Saboda haka ana son nutsuwa a sallah. In ka je Saudi Arabia zai baka shawa. Ɗaya daga cikin limaman Makka idan zai fito yana da motoci da yawa. Motar ba ƙwaya ɗaya ba ce. Direban sai ce abin da yake ganewa motar da liman yake sha'awa a hawa ranar shine alkyabban da liman ya sa. Kun gane karatu? Kenan in ya sa bakar alkyabba to yau bakar moto za a ɗauka. In ya sa farar alkyabba za a ɗauki mai kenan? Farar moto. In ya sa kore, kore za a ɗauka. Direban ya ce baya gaya mishi, da ya ga alkyabban da liman ya sa to shi za a yi. Da yawa Najeriya liman in an gashi da motoci guda biyu yaya? Ba ma moto ba, in ya canja riga ma. Alhalin su ne shugabanninmu, ya kamata mu musu fatan alkhairi, ya kamata su riƙa fitowa mai kyau ta yadda za mu yi sha'awar shugabanninmu. Ba wai a fito jiki duk annakiya yana fama da kansa, da ka zo ka ce ayi addu'a, ce ai shi yanzu Allah ya bashi sa'a, yanzu ba addu'ar da kake nema ba, yanzu kai ne sa'a ya zo mishi. Saboda ba a taimakon su, taimako ya zama wajibi. Wani liman a masallaci ya kama ruku'i zai yi subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, sai aka jira ce kai wannan abu da ciwo yake wata a sallah. Kaga akwai damuwa ko? To saboda haka ya za mu yi mu gyara wayannan abubuwa?
Wajibi ne a riƙa taimakawa malamai, a taimaka musu, a tsare larurar su. Da yawa ba a san yadda suke cefane ba, ba a san yadda suke komai ba, amma in yayi latti na minti kaɗan a sallah, a riƙa duba agogo kenan. Ina liman nan yau lafiya ko limaman nan, malaman nan haka suke kaza. Babu girmamawa. Ya kamata tsakaninmu da malamanmu akwai girmamawa, akwai ladabtarwa, akwai martabawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To saboda haka kun ga ainihin wato aljanu suna nan suna nuna cewa cikinsu akwai masu yi wa Allah da'a subhanahu wata'ala, waɗanda suke ainihin wato ƙaskantar da kai, su zamanto sun yi zama irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake nema a yi da'a. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Duk wanda ya miƙa wuya ya zamanto musulmi na ƙwarai kenan, wannan shine wanda ya dace ya zamanto mutumin kirki, wanda ya tsaya kan hanyar Allah, ba irin wanda Allah Maɗaukakin sarki tattalin wuta da su ba, da aljani da ɗan adam wanda bai bi Allah ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ga su da zukata amma ba su ganewa, ko an yi wa'azi ba sa ji. Allah ya ce walahum a'yunun.
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Ga su da idanuwa ba na ganin gaskiya ba, ai musu wa'azi yana kallo kuru-kuru amma baya kallo. Walahum azanun.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Allah ya ce ga sunan suna da ainihin wato azanu, kunnuwa manya-manya, amma la yasma'una biha, ba sa ji da kunnuwan nan. Sai Allah ya ce ya suke?
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Ulaika kal an'ami, Allah ya ce wa'annan kaman dabbobi su, bal hum adall, sun ma fi dabba mata. Allah ka sa ba mu ba ne. Saboda haka sai kenan Allah madaukakin sarki ce wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hataba, ay wa ammal ja'iruna anil islam, waɗanda suka kauce wa musulunci, al'adiluna billahi ta'ala ghayruhu, waɗanda suke sanya wa Allah kishiya, su kira wani tare da Allah su bauta wa Allah, har yanzu sun riƙe waɗansu alloli sun ƙyale Allah, suna bin waɗansu bayin Allah daban. To irin waɗannan fakalu li jahannama hataba, su ne makamashi na wutar jahannama. Shi yasa a wani sura Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah, ku ɗin nan da waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah ba komai ba ne, hasabu jahannam, kirare ne na jahannama, wuta makamashi da na jahannama, antum laha waridun, ku da abin da kuke bautawa za ku shiga cikin wutar jahannama gabaki ɗaya. Shi yasa a yinin alkiyama duk wanda ya yarda aka bauta mishi kuma ya yarda da bautan a duniya, to da shi da wanda ya yi bautan za su tsaya gaban Allah suna tsine wa junansu. Sai ai mun biyo shugabanninmu ne, sun raba ku da Allah kuma kuka bi su. Allah ya gwada shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Ba a riƙe wani ɗan adam a bashi matsayin Allah, ko da annabi. Annabawa da mala'iku Allah ya ce wala ya'murukum an
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ayamurukum bil kufri.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala ya'murukum, Allah ya ce ba ma umurtan an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaba min dunillah, su zama su ake bautawa kuma a bar Allah. In ka kama bautan annabi ka bar Allah baka yi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba, ballantana kuma jikan annabi. Wani ya ce to ai jika, to ai ba jika, kakan ma ba a ce a bauta mishi ba, shi ma bai ce ka bauta mishi ba, shi dan sako ne na Allah. In za ka shiga musiba baka kiran kowa sai Allah. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata, ba mu umarce ku ba ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban min dunillah, su zama iyayen giji kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun, shin yanzu za a umarce ku da yin kafirci bayan kuna musulmai? Kenan ka bautawa annabi ka bar Allah kafirci, ka bautawa mala'ika ka bar Allah kafirci. Saboda haka wa ake bautawa? Allah shi kadai, shi kadai. Baka tsoron kowa sai Allah.
In ka ji a anguwanku akwai wani malam gobe da nisa kana tsoron shi da kake tsoron Allah, baka zama bawan Allah ba. Tsoro ma in ya zamanto kana tsoron ɗan adam fiye da yadda kake tsoron Allah, ka zamanto mushriki, kana shirka da Allah. Soyayya, in ka ji kana son wani fiye da yadda kake son Allah, nan ma ka shirka. Akwai shirka na soyayya, akwai shirka a wurin tsoro, akwai shirka wurin ibada. Duk ibada ka sunkuya ka gaishe da wani ba Allah ba, ka sanya goshinka a ƙasa. Za mu gani wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada in mun zo kan wannan aya. Saboda haka sai wannan sura tana karantar da mu tauhidi. Shi yasa waɗanda suka bauta wa wani Allah su ne wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba. Karkatattu sun sanya shirka wa Allah, sun zama makamashi na wutar jahannama a yinin kiyama, da su da waɗanda suka bautawa. Ya qulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
To me yake faruwa?
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
To ga abin da za su faɗa. Ya qulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru. Waɗanda suke masu rauni ne aka mai da su mabiya, suka zamanto su suka yi ta bautan waliyai, suka yi bautan waɗansu koma bayan Allah. Za su ce lillazina istakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai suka naɗa kansu suka ce su ne waliyai, su ake bi. Sai su ce laula antum la kunna mu'minin. Ainihin kiyama ku ɗin nan wallahi ba don ku ba da mun zama mu'minai masu imani. Ko kuka hana mu yadda da Allah, kuka hana mu yin imani, kuka sanya mu muka zamanto mun koma mun yi bautan ku, mu rabu da Allah madaukakin sarki. To sai su juyo su yi magana su waɗanda suka ce sun hana su bin Allah, me za su ce musu?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم.
Yace kai ku shiru. Qala allazina istud'ifu Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai su waliyan su da aka bauta musu, lillazina stud'ifu, ga waɗanda suke masu rauni aka raunana su, suka mai da su bayan su, suka mai da su muridansu, suka riƙa bautan su, suka bar Allah.
قال الذين استكبروا.
Sai su yi magana da su, anahanu sadadnakum an huda ba'da iz ja'akum. Yanzu kuna cewa mu ne muka hana ku shari'a bayan shari'a ya zo muku, ba ku da ido ne, ba ku gani ne?
بل كنتم مجرمين.
Suka ce bal kuntum mujrimin, ku dai mujrimai ne dama, ko marasa kunya. Allah ya ce abi Allah, abi manzon Allah, mun munce ku bi mu, ba ku ga littafin Allah ba. To su masu raunin za su ba da ansa, me suka ce?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار.
Suka ce a'a, ku yi shiru, manya kun sani, makarun laili wan nahar, makircin dare da yini, cikin dare ku bi mu, da yini ku bi mu, ku dinga ba mu labarai iri iri, fasarar mafarki, karamomi na waliyai, da kaza da kaza da kaza, har kuka ruɗe mu, kuka sa muka bi ku, ba mu san cewa haka kuke ba. Saboda haka bal makarul laili wan nahar iz ta'muruna na
إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Da irin wannan makirci kuka ringa mana har kuka zamanto kun mallake mu, har muka zamanto mun shirka da Allah, mun kama cewa Allah.
نجعل له أندادا.
Wa ja'ala lahu andada, muka sanya wa Allah kishiyoyi daban-daban. Ku duba ku gani, saboda rashin hankali za a samu wani waliyi ne wanda ko kuka naɗa shi a zo gari, wai wani waliyi ya je wani gari sai ya raba garin rabi a wurin karatu, ya ce daga nan zuwa nan an gafarta muku duk, an ba ku aljanna. Za ka rinka murna, masha Allah, masha Allah. Nan suna ƙoƙarin su da ku dakata, ku dakata, abin rabo ne ko kun sai shekara mai zuwa. Suka rinka kuka. Yanzu har wani dan adam zai zo ya raba muku aljanna? Akwai wanda yake ba da aljanna a duk duniyar nan gaba ɗaya? Wa yake raba aljanna? Allah yake ba da aljanna, ya faɗi sifofin yan aljanna. Da manzon Allah yake raye kuma shi yake ba da labarin yan aljanna, ya ce Abubakar fil janna, Abubakar dan aljanna, ba wanda ya ce don manzon Allah sai da ya ƙirga mutane 10 ya ce duk yan aljanna tun kafin a bar duniya.
Ba ma su ba, sai da Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Sai yaya? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Hakika Allah ya yarda da mu'minan nan yayin da suke maka mubaya'a tahta shajara, kashin wata itaciya. Su kusan mutum 1000 da wani abu. Allah ya ce duk ya yarda da su. Wanda Allah ya yarda da shi mai ina makomansa? Aljanna. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya makomansu? Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi rige-rige wurin karɓan wannan addini, min al-muhajirin wal ansar, daga muhajirai mutanen Makka, wal ansar da mutanen Madina, wallazina tabauhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Sai Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya yarda da su, su masu yi daga Allah. Bayan nan Allah ya musu me?
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Allah ya musu tattalin aljanna, ya ba su yan aljanna, yan aljanna. Ba ku gani ba, mun taɓa karanta muku wani Hatib lokacin da manzon Allah zai zo ya ci garin Makka da yaƙi, a yi Fathu Makka. Hatib yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Annabi ya ce wa sahabbai za mu je Makka, la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takafun. Fa alima Allah
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
fa alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatahan qariba. Allah ya ba sahabbai labari ta harshen manzon Allah ya karanta musu wannan aya na Al-Qur'ani. La tadkhuluna al-masjid al-haram, lalle za ku shiga masallacin Kaaba mai alfarma insha Allah, in Allah ya yarda. Muhallikina ru'usakum wa muqassirin, waɗansu suna aske kansu, waɗansu suna yin babi, suna ragewa. La takafun, ba za ku ji tsoron komai ba. Lokacin da manzon Allah ya ba da wannan labari, kowa na jiran to yaushe za ta yi. Sai manzon Allah ya ce za mu je Makka lokaci kaza, amma kada kowa ya faɗa. Hafiz yana da yan uwa a Makka, sai ya ɗauki wasiƙa sai ya rubuta cewa a gaya musu cewa manzon Allah da sahabbansa za a shigo maka ranar kaza don su ɓoye. Bayan da ya rubuta wasiƙan ya kai, ya ba wata mata tsohuwa da tafi da shi. Manzon Allah sai ya tara sahabban sai ya ce maganan nan da nace kar kowa ya faɗa, wani ya faɗa har ya rubuta wasiƙa. Saboda haka manzon Allah ya sa wasu daga cikin sahabbai su je hanya su tare wannan matar da aka bata wasiƙa ta kai Makka. Aka je aka tare ta, aka kwato wasiƙa, ta ɓoye a cikin kayanta, an buɗe babu, a sai ta sanya a cikin kitson. Sai na Ali na cikin wanda aka ce su je su karɓo, ya ce ko dai ki kawo wasiƙar nan ko ki sare kanki. Annabi ya ce akwai wasiƙa tare. Ta fita wasiƙa ta ce gashi. Aka ɗauko wasiƙa aka dawo da shi. Ana dowa da wasiƙar sai gashi wanda ya rubuta wannan wasiƙa Hafu, sahabi ne na manzon Allah. Annabi ya sa a kira shi. Kafin ya zo sai na Umar ya ce ya Rasulullah, kyare ni in sare kansa, munafiki. Sai manzon Allah ya ce ta yaya zaka sare kansa alhalin ya halarci yaƙin Badar? Kuma manzon Allah ya ce, Allah ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar, i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
الله.
Ku aikata abin da kuke so ya ku yan Badar, na gafarta muku. Duk wanda ya je yaƙin Badar yayi duk abin da ya ga dama, komai ma zai yi dan aljanna. Duk da wannan laifin da yayi, ya riga Allah ya riga ya ba shi aljanna. Sai manzo Allah ya ce me yasa kai haka? Ce ya Rasulullah, wallahi ban yi da munafurci ba, tausayi ne ya ɗauke ni, akwai wani da wani da nawa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sa ne. Wannan yana da garanti daga wurin manzo Allah. Amma in yanzu ne wani sai mu ce munafiki, can ta gare munafiki ya halicci al'umma musulmai. Amma wancan sahabi ne. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki ya gwada mana addinin musulunci, ya karantar da mu irin yadda ya kamata musulmi ya yi mu'amala tare da waɗanda ma ba musulmi ba, ka bauta wa Allah shi kaɗai.
Kada ka yadda wani ya ɗauke ka ga barin bautan Allah madaukakin sarki. To saboda haka su waɗannan da suka yi wato naɗa kansu a matsayin shehinai, suka gaya wa waɗanda su ne suka bi su, a na hannu sadadnakum anil huda, shin mu ne muka toshe ku muka hana ku bin shari'a ba da ija'akum, bayan shari'a ya zo muku? Suka ce a'a. Me ya faru?
بل كنتم مجرمين.
Ku dai mujrimai ne kawai, saboda haka kar ku yi wani magana.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Mun ji wannan. Sai me?
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Yaya?
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
To yanzu kun gani da wanda aka bi da wanda suka bi gaba ɗaya an yi musu hukunci zuwa gidan wuta. Ba dai kun bi su ba, kun bauta musu, kun ƙyale Allah, kuma kun mutu akan wannan, su kuka yarda su ne abin bauta ba Allah ba. To duk wanda ya mutu akan haka kai ya tsammani akwai fita, babu fita. To sun yi gama muhawarar su a gaban yinin kiyama, sai a ce a kora su wuta. Kowannen su gaba ɗaya sai wa asarrun nadama, kowa na yin nadama. Yanzu suna regretting, it's too late to cry wanda ya shiga nadama ba zai musu amfani ba. Saboda haka yanzu nadaman ya zama bai da amfani. Duk mutumin da ya nadama a ce ya Allah a mai da mu duniya, in mun koma duniya za mu yi aiki na ƙwarai, za mu bauta wa Allah, za mu yi kaza. Allah ya ce ina, ba komawa. Ya kamata a ce kun yi wa kanku hukunci, ku san Allah kaɗai ake bauta mashi shi kaɗai, ba tare da an sanya mishi kishiya ba. Domin sun shiga wutar da su wanda aka bi da wanda aka bi gaba ɗaya, sai masu raunin har yanzu ba su ƙyale su ba. Ce ya Allah, wayannan su ne suka halaka da mu, rabbana atihim dhifayn min al'azab.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
Ya Allah atihim dhifayn min al'azab, ka ba su dubun na azaba. Allah in za ka yi mana mu azaba ɗaya, in ji ‘yan wutar suke faɗa, to ya Allah wa'annan shehinanmu, wa'annan waliyanmu, wa'annan wanda muka bauta musu muka bar Allah suka bar da mu hanya, fa atihim dhifayn min al'azab, ka ba su dubun ninki biyu na azaba, wa la'anhum la'anan kathira, Allah ka tsine musu tsinewa mai girma. Sai Allah ya ce dukkanin su gaba ɗaya suna cikin azaba. Saboda haka ko an tsine musu ko an ba da dubun azaba ko wane ne babu. Ana cikin wannan magana sai shaitan kuma ya taso. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Sai yaya? Sai ce me?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Ya lamarin yake?
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Yaya?
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Sai Allah ya ce
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
to yanzu harguwa ya yi yawa a cikin wuta, ƴan wuta wannan na tsine wannan, Allah tsine muku, Allah ya muku kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Sai shi ya tashi. Lamma qudiya al-amr, lokacin da aka hukunta al'amari, ƴan wuta sun shiga wuta suna ta hargowa. Sai shaitan shine shugaban ƴan wuta, Iblis. Allah ka kare mu, Allah ka sa ba ma wuri, Allah ka kiyashe mu.
آمين. آمين.
Sai ce kai kowa ya shiru, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni ma ne muku alƙawarin tawa ta tsiya, in ji shaitan.
فأخلفتكم.
Sai na saba muku alƙawari, na dama alƙawarin shaitan ƙarya ne.
وما كان لي عليكم من سلطان
Sai ce ai ban kira ku da wani dalili ba, babu hujja na kira ku. Sai dai me?
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Yace kawai illa an da'awtukum, na kira ku ne fasajabtum li, sai kuka ansa mini. Don haka
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
wala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zarge kawunan ku. Duk wanda ya tsiya a duniya da yayi kaza sai ce shaitan ne. Yace a fala talumuni, yau kar ku zarge ni, Wa lumu anfusakum, ku zargi kawuna. Sai ce me?
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Yace yau ba na iya fidda kaina kuma ba na iya fidda ku, ban iya taimakon kaina ko ban iya taimakon ku. Sai ce me?
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Yace kai kowa ya saurara, yau na kafircewa shirka da kuke mai. Duk wanda ya shirka a duniya, da ya yi tsiya ko ya yi zina ko ya sha giya ko ya yi kaza ko ya yi cin hanci ko ya yi shirka, sai ce wallahi shaidan ne. Sai ce ka gani ba ka gani ba, saboda kada in ƙara jin wani ya ce shaidan ne. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni ku zargi kawunan. Inni kafartu bima asharaktum min qabl. Sai Allah ya ce
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Inna zalimina lalle azzalumai lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa ba mu ba ne. Saboda haka wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba, wadanda suke karkatattu sun kasance yan wutar jahannama, su ne kirare, su ne ma wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa ba mu. Sai Allah ya ce me?
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wannan dariƙa ce, to kaji inda muke nan ne dariƙa ce. Wa Allah wastaqamu ala dariƙa ce, da kun tsaya akan hanyar dariƙa, la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayar da ku ruwa mai daɗi. To wace dariƙa Allah ramma? Eh?
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Na'am. A sai kenan wannan ba dariƙa da ake wai dariƙo suna da yawa, to wace dariƙa ce a tambaye shi? Wace ce ciki? Dariƙo suna da yawa ko? Saboda haka sai ba haka ba ne. In ka ce kuma wannan shine dariƙa, ai ko wata dariƙa ta zuwa wutar jahannama.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Sai wace dariƙar za su je?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
To kaji fa ga wata hanyar dariƙa kuma can. Innal ladina kafaru wa zalamu ko?
لم يكن الله ليغفر لهم.
Waɗanda suka kafirce ko suka zalunci, suka zalunci kawunan su, Allah ba zai gafarta musu ba.
ولا ليهديهم طريقا.
Kuma Allah ba zai shirya da su dariƙa ba, ba hanyar dariƙar da Allah zai gwada musu. Wace dariƙa zai kai su?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
To kaji sai dariƙar jahannama khalidina fiha, sun shiga har abada. Allah ka kiyashe mu. To wannan dariƙar bari ku ji me ake nufi. Wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, ai law adala zalimuna, waɗannan da suke zalunci da za su dawo su daina zalunci, ila tariqis sawab, su kama hanya miƙaƙƙiya ta alqur'ani da sunna, wastaqamu ala tariqatil haqq, su tsaya akan ɗariƙa na gaskiya shine alqur'ani da sunna, la asqainahum ma'an kathiran ghaziran azima. Allah ya ce da mun shayar da su, la asqainahum ma'an kathira, da mun shayar da su ruwa mai yawa, ghaziran aziman naf, wanda yake mai daɗi mai yawa kuma mai amfani. Nukathiru bihi rizq, mu yawaita musu arzikin su, wa nuzayyinu bihi al-ard, kuma mu ƙawata musu ainihin wato ƙasa bayan ƙasa, wa nurqidu, ai mu ainihin wato ba su kuma jin daɗi bihi al-aish, wa nurqidu bihi al-aisha, sai ya zamanto rayuwarsu ya zamanto ya samu jin daɗi gaba ɗaya, sun tsaya sun yi abin da ya kamata. Saboda alƙur'ani ya gwada mana kenan wanda ya bi Allah, ya bi hanyar Allah, sai kaga Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ba ma mu ba, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta waɗanda suka gabace mu, Yahudawa da Nasara, sai da Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila, wallahi da sun tsaya sun bi karantarwar at-taura da injila, irin umarnin da Allah ya yi a cikin at-taura da injila, suka bi annabawansu, da ba su yi wa manzon Allah tawaye ba. Domin akwai siffar manzon Allah a cikin at-taura, akwai siffar manzon Allah a cikin injila, kuma an ce idan wa'annan annabawa sun tafi sun ba su labarin cewa akwai annabi na ƙarshe da zai zo, sun imani da shi. Da sun tsaya ga bin wannan littafi na attaura da Linjila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da irin abin da aka saukar musu daga wurin ubangijinsu, Da sun yi wannan da'a, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da Allah ya azurta su ta sama da ƙasa, sun samu arziki ta inda ba sa tsammani. Sannan wannan al'umma ma Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wa taqaw.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Yaya?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlul qura amanu, da mutanen alqaryu za su yi imani su koma wa Allah su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkoki daga sama, arziki ya sauko, eh? Haka nan kuma kofofin ƙasa Allah ya buɗe musu alkhairai masu yawa su sauko, Allah madaukakin sarki ya ba su arziki ta inda ba sa tsammani. Amma sun karyata, sun saba wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kama su da irin abin da suke aikatawa. Saboda haka sai kenan kaga biyayya ga Allah madaukakin sarki, Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sai yaya? Sannan
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Yaya?
إن الله بالغ أمره.
Sannan
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duk wanda ya bi Allah ya yi da'a ya ji tsoron Allah, Allah zai buɗa mishi hanyoyin arziki ta inda baya tsammani. Shi yasa Allah ya ce manzo Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Saboda haka ka tsaya akan abin da aka umurce ka, ka bi Allah, kar ka yadda ka karkata ka bi hanyar son zuciya. Har yanzu Allah madaukakin sarki yana cewa mutane annabi Nuhu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yaya?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangiji ku, ya kasance mai yawan gafara. Dalilin gafara da istighfari sai Allah ya azurta ku da arziki mai yawa da ba ku tsammani, ya ba ku ruwan sama, ya ba ku dukiya, ya yi wa ƴaƴanku albarka. Saboda haka wajibi ne mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani sahabi Sufyan ibn Abdullah as-Saqafi radiyallahu anhu qala ya ce qultu ya rasulullah, nace ya manzon Allah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Gaya mini wani abu a musulunci wanda ba zan tambayi kowa ba bayan ka. Sai manzo Allah ce qul amantu billahi fastaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan ka daidaita, ka tsaya ka bi Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace, Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, Allah shi mana jagora. Akwai taimakon marayu da aka yi ta kawowa jiya, to ga wani ma ya kawo ko? Na? To akwai Al'ahali Security, mara liman ya motsa. Al'ahali ta ba da naira 100,000. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka kwamitin media ga sunan waɗanda suke kulawa da ɗaukan wa'azi, kun gansu 'yan media. Su ma sun kawo kuɗi har naira 7,000.
Allah.
'Yan jarida sun yi ƙoƙari. Saboda haka media naira 7,000. Allah ya saka da alkhairi.
Alat na kwamitin alaramomi na 1,000.
Ga kwamitin alaramomi alatinsu naira 100,000 ya shigo, Allah ya saka alkhairi. Saboda haka bayan nan har yanzu akwai waɗansu bayan Allah da muka yi magana da su jiya, na kira su kuma an tura musu da account. Daga ciki akwai Prince Adeyemi, musulmi ne mutumin kirki, shine Statistician General of the Federation, ya sanya mana gudumawa na naira miliyan 3.5. Akwai Dr. Bala Bello da yake CBN, bayan ya ba da naira miliyan 2 jiya, ya sake ƙara naira 500,000. Akwai Sanata Gbenga Ashafa, shi ma musulmi ne, bai rabe, shi ne shugaban abin nan Federal Housing, shi ma ya aiko da naira 100,000. Akwai MD Hayatuddin Atiku Awal, shi ma MD na mortgage na housing, ya ba da naira 200,000. Saboda haka muna musu addu'a duk wayannan da suka kawo wannan taimako, Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu ƙofar taimako na tallafa marayu yana nan, ga account number Zenith Bank 64800. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya sanya albarka mai yawa. To, alhamdulillah, gobe za a fara kaddamar da tallafin marayu ƙarfe 10 na safiya a FCE. Saboda haka Federal College of Education na Yola za a yi irin yadda aka yi bara, ana gayyatar al'umma don ba da wannan tallafi ƙarfe 10 na safiya in Allah ya yarda. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah ya kai mu. Wani bawan Allah yana tambayar cewa shine ya yi hatsari ya buge mutum har ya mutu, sai yana kafara na azumi da ake yi na wata ne, bai kare ba sai ga watan Ramadan ya zo, ya zai yi? Sai ya ajiye, sai ya Ramadan, ana gama Ramadan sai ya daura kan wancan.
Na'am.
Saboda haka larura ya zo. Allah madaukakin sarki ya kara kiyaye mu baki ɗaya. Allah ya sanya albarka. An ce akwai sallar jana'iza da za a yi a yanzu, an shirya gawa, don haka wanda duk yake da alwala sai ya fito mu sallaci wannan gawa a ƙara samun lada. Allah ya gafarta. Mace ce ko namiji? Namiji ne, Allah ya gafarta.